Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin na musamman. A wannan karan dai za mu kawo muku yadda aka buɗe masallacin Juma'a da ke unguwar Badiko, wanda wani bawan Allah mai suna Alhaji Salis, wanda aka fi sanin shi da Haru, wanda ya buɗe masallaci domin al'umma unguwar Badiko su kasance suna da masallacin Juma'a a wannan unguwa. Kazalika wannan ɗan tahaliki da ya buɗe wannan masallaci ya ce babban abin da ya sa ya buɗe wannan masallaci shine cikan burin iyayensa da har kullum suke fatan su ganin cewa an buɗe masallacin Juma'a a unguwar ta Badiko ba tare da sun sha wata wahala da suke zuwa na wata unguwa ba. Bikin buɗe masallacin dai ya samu halartar manyan baƙi da dama ciki da wajen unguwar ta Badiko, kuma an naɗa limaman Juma'a na wannan masallaci guda uku. Babban limaman shine Malam Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani shi da Malam Ibrahim Babban Gida, sai na'ibansa Malam Shamsuddin Hussein Umar, sai kuma na'ibi na biyu Malam Nura Isa Musa. Bayan kammala sallan Juma'a ne muka ji ta bakin wasu mahalarta da suka halarci taron buɗe wannan masallaci, kuma sun bayyana mana farin cikinsu tare da samun gagarumin ci gaba da aka samu a wannan unguwa.
Ni ne shugaban kwamitin da'awa na wannan masallaci kuma ma'aji na wannan masallaci. Alhamdulillah, wannan sabon masallaci masallaci ne wanda yake duk al'ummar da ke garin Badiko suna farin ciki da shi. Saboda shi ne farkon masallaci na Juma'a a wannan gari na Badiko. Saboda haka duk al'umma Badiko suna farin ciki da wannan masallaci da aka same shi a daidai wannan lokaci kuma a wannan anguwa.
Lallai hakika wannan ranar farin ciki ne da jin daɗi ga mu al'ummar Badiko, domin wannan shi ne masallaci na farko na Juma'a da muka samu a cikin wannan gari. Kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muna raye, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan irin rana. Ya Allah, muna godiya a gare ka. Sannan bawan Allah da ya fitar da dukiyarsa yana so, yana da buƙata, amma ya gina ma ɗaki, ya Allah ka gina min gida a gidan aljanna. Sunana Usman Ibrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina cikin farin ciki a yadda na wayi gari yau Juma'a a unguwata mai tarihi, unguwata mai zaman lafiya. Aka samo mana masallaci na Juma'a wanda mu ma namu ne na anguwanmu, kamar yadda anguwanni suke da alfahari da suna da masallacin Juma'a. Mu ma Allah ya kawo mana ranar da abokin mu, ɗan uwanmu, ya samu ya gina mana wannan masallaci. Farko muna mishi addu'a Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyuka.
Eh, sunana Sa'idu Yahaya, kuma ina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin dattijan 'yan kwamitin wannan masallaci. A yau fa mun ji daɗi irin daɗin da muka daɗe ba mu ji irinsa ba, in dai ba mantawa muka yi ba. Kwarai muna godiya da farin ciki ga shi wanda ya assasa wannan masallaci.
Sunana Alhaji Sale Abdullahi mai neman na masara. Yau mana cike da cikakken farin ciki a cikin wannan ranar Juma'a mai albarka, wanda shi ne ranar farko a cikin wannan anguwa na Badiko wanda muka fara samun masallacin mu cikakke na Juma'a.
Sunana Ibrahim Musa Suleiman, mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya kuma azurta mu da mallakar wannan masallaci mai albarka.
Alhaji Usman Sani shine sarkin Badiko, na ɗaya daga cikin mutanen da suka yi tsayuwa irin ta mai daka wurin ganin cewa an amince da wannan masallaci, tun daga fadan Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli da kuma hakimin Tudun Wada. Ya zayyana mana yadda suka gudanar da faɗi tashi har ya kai ga an samu wannan nasara.
Eh, Sarkin Badiko Usman Sani. To alhamdulillah, godiya ga Allah ta'ala da ya bamu wannan ikon ganin wannan lokaci da aka soma wannan ginin masallaci daga ƙarshen ƙarshe, kuma yau ya tabbata reality. Mun je har Zaria an gwada na limamai, kuma an tabbatar da cewa sun cancanta su zo su yi koyarwa ko su jagoranci ibada da sauran ayyukan addinin Musulunci. Kuma ga shi yau an samu an tabbatar da wannan masallaci ya zama reality. Na farko abin da muke nema zaman lafiya kamar yadda aka saba, da zanto su zama mutane masu bin doka da oda da kuma kyautata zamantakewa tsakaninmu da 'yan uwanmu. Yadda aka samu cikin ɗan lokaci ƙanƙani wannan bawan Allah ya gina mana wannan masallaci har ya kai matsayin da ya kai yanzu, abubuwa sun tabbata ko kuma sun gudana kamar yadda muke zato. Haka Allah ya so kuma haka abin ya gudana. Gashi kuna kallo dai hakimi ya zo, Tare da sarakuna da yawa kamar su sarkin bypass, sarkin Sabon Layi, shi sakataren hakimi da sauran manyan baƙi da suka zo daga wurare daban daban domin su tabbatar da cewa sun yi witnessing yadda za aka kaddamar da wannan masallaci. Kuma kaga da yadda masallaci ya cika sama da ƙasa da waje da ko ina, har ƙaramin masallacin shi ma ya cika. To kaga alhamdulillah abu ya karɓu, kuma muna fata dama wannan abu ne wanda mutanen gari suke ta fatan samu, gashi Allah ya kawo.
Shin ko wanda ya buɗe wannan masallacin wani irin farin ciki zai bayyana? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Sunana Haruna Hamisu Badiko, Kaduna. Jan hankalinmu tun da muka taso, tun iyayenmu da kakanninmu suna da muradin samun masallacin Juma'a a cikin garin Badiko, kuma Allah bai ba su dama ba. So kwaɗayin haka mu da Allah ya ba mu dama, ya ba mu ikon yi, don ko ya baka dukiya sai ya baka iko da dama na yi. To da ya ba mu ikon yi da dama shine muka ga ya dace tun daga za ka ga wani masallaci ƙarami da aka assasa. To tun daga nan kuma muka ga mutane suna kamsu salawat in azumi ya zo a harabar waje. So muka ta sa niyya da muka yi niyyar mu ɗaga shi. So ana nan ana nan, wanda suke da gida a gurin suka ce za su saida mana da shi, muka sai na farko. So daga baya shi ma ɗayan da ya ji kwaɗayin lada ne, shi ma ya ce zai sayar, ya zo ya sayar da mana. To ana ciki an bige an fara, sai kuma dama ra'ayin na nan, sai aka ce to a assasa zuwa masallacin Juma'a. To gashi kuma har Allah ya ba mu dama mun kammala, muna farin ciki ga wannan rana, ga al'umman garin Badiko sun hallara an yi sallar Juma'a. So muna godiya ga Ubangiji, ga mu kanmu da kowa da wanda Allah ya bashi.
Su ma limaman wannan masallaci sun bayyana farin cikinsu ne tare da yin addu'a Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka aza musu aka.
Sunana Shamsuddin Hussein Umar, wanda na kasance na'ibi na farko a wannan masallaci mai albarka. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana rana mai albarka domin a fara wata tafiya mai tsayi har Allah ya kawo ka daidai wannan lokaci, kuma ana tunanin aiki na alkhairi don hidimta wa ainihin al'umma. Lalle dole mutum ya yi farin ciki da shi. Sannan kuma ta wani ɓangare dole abin ya zanto ta shiga cikin wani yanayi na kunci, saboda jagorancin al'umma ba ƙaramin abu ba ne, domin Allah zai tambaye ka game da ainihin al'ummar da kake ainihin mata jagoranci. Idan mutum ya yi da kyau ya ga da kyau, kuma idan ya saɓanin haka sai ya ga abin da ba shi kenan ba. Allah muke roƙo subhanahu ta'ala da ya taimake mu wajen ainihin daidaita mu da har ainihin harsunan mu wajen faɗin abin da zai ainihin dace da karantarwar Alƙur'ani da kuma ainihin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Nura Isa Musa, ni ne na'ibin liman na biyu na wannan masallaci, sabon masallacin Juma'a da aka buɗe a yau insha Allah. Za mu ce dai da farko alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan nauyi ne mai girma ƙwarai da gaske aka ɗaura mana, duk da ba mu muka nema ba, amma malamanmu suka ga cewa za mu iya. Mun san cewa har yanzu mu ɗalibai ne masu neman ilimi, amma malamanmu suka ce za mu iya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da aka ɗaura mana. Saƙona a ƙarshe, ina kira ga dukkanin 'yan uwa, wato mazauna wannan gari na Badiko. Wannan alkhairi ne na farko a wannan masarauta ta Badiko, samun masallacin Juma'a a cikin ƙwaryar Badiko, wannan shine karo na farko.
To mu a nan Allah muke roƙo da ya sanya alkhairi a wannan masallaci. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shiri na musamman wanda ni Aliyu Saini Baduku na jagoranta kawo muku. Kazalika za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, TikTok, YouTube a Tawada HTV. Muna godiya.